أيها الأحبة، ننتقل بكم إلى كلمة يلقيها الوالد الشيخ محمد سادس، والد الدكتور جميل، والكلمة إن شاء الله تكون بلغة الهوسة، ولعل بعد ذلك تترجم بعض الكلمة للحضور إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم أما بعد، أوصيكم ونفسي يا طلاب النيجيري في جامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة. أوصيكم بتقوى الله كما قال الله تعالى: فاتقوا الله ويعلمكم الله. بهذا أوصيكم بنفسي بتقوى الله عز وجل. أما بعد، انتقل إلى لغة الهوسة إن شاء الله. A farkon abin da zan ci gaba da shi shine ƙara bayyana godiya ta ga ainihin manya-manyan shehunan malamai waɗanda suke wannan babbar jami'a mai tarin albarka. Wannan jami'a wanda ta tattara tarihi mai yawan gaske, wanda yake duk wani mutumin da yake sararin duniyan nan yana alfahari da wannan jami'a matuƙar shi musulmi ne. Bayan haka nan ina jan hankalin 'yan uwa ɗaliban Najeriya a cikin wannan jami'a, wato wajen kaiwa da komowarku, ku lura cewa cikin miliyoyin mutane Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe ku, ba don ƙarfinku ko don dabararku ba, sai don zaɓi daga wajensa. Lallai ne ku isar da ainihin saƙon Allah tabaraka wa ta'ala game da ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku. Lallai ne ku kula da amanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya danƙa a hannunku, ba don komi ba saboda ku iya tunawa a cikin garuruwanku da ko'ina ku kaɗan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa cikin masu son su yi karatu a wannan jami'a mai tarin albarka. Sannan abu na ƙarshe, ina ƙara ainihin miƙa godiya ta ga shehunan malaman wannan jami'a da ainihin manya-manyan masu gudanar da ita, da kuma ainihin babban malami ainihin Sheikh Zarban, Allah shi ƙara masa lafiya, Allah tabaraka wa ta'ala ya ainihin wato kyautata bayansa. Kamar yadda ya san yana zuwa Najeriya, yana ƙaunan 'yan Najeriya, yana fatan alheri ga dukkan abin da zai shafi Najeriya. Saboda haka lalle muna yin godiya akan wannan al'amari nasa da kuma ainihin abin da wannan jami'a take karantarwa. Waɗannan manya-manyan malamai, Allah subhanahu wata'ala ya kare su, ya tsarkake zukatansu, ya ainihin girmama wato albarka tare da su. Allah subhanahu wata'ala ya kyautata bayansu. A ƙarshe ina cewa Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka game da wannan al'amari. Kuma wannan da muka taru akan ainihin wato abin nan nashi, murnan shi, wato ya ji tsoron Allah cewa wannan abin ba dabararsa ba ce, ɗaukakan da ya samu a wannan jami'a, a'a, mawafuka ce daga Allah subhanahu wata'ala kaɗai, wanda yake kuma kowannen ku ya dace ya yi fatar Allah subhanahu wata'ala ya bashi irin wannan muwafukan ko kuma fiye da tasa. Allah mai iko ne akan haka. Saboda haka ina fata da ɗan waɗannan takaitattun kalmomi, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana albarka a cikin rayuwarmu. Allah ya tabbatar da mu akan abin da yake so kuma ya yarda da shi. Kuma ba zan ainihin wato dakatar da wannan magana ba face sai na ainihin roƙi Allah subhanahu wata'ala, muna tawassuli da wannan zama mai albarka, Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya zama lafiya a ainihin ƙasarmu Najeriya da kuma sauran duniya baki ɗaya. Allah, dukkan wanda yake nufin musulmi da sharri da cutarwa, Allah ya mai da sharrin a kansa. Allah tabaraka wa ta'ala, cikin kafirai da munafukai da suke ainihin wato neman musulunci da musulmi da cutarwa, Allah subhanahu wata'ala ya shagartar da su da kawunansu. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إنها كلمات من أب حنون إلى أبنائه، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في حياة الوالد، ونهنئه مجددا على ما وهبه الله سبحانه وتعالى من هذه النعمة، نعمة الأولاد الصالحين. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلهم ممن يدعو له بعد وفاته، ولعل تكون قرة عين في حياته كذلك. نعم. ولعل تترجم بعض ما ذكر أو أترجم مضمون ما ذكره الوالد في كلمته، أو لعل قبل ذلك الشيخ أبو أيوب بحكم احتكاكه بطلاب النيجيريا لعل ينوبني في ترجمة الكلمة. طيب، الشيخ اعتذر عن الترجمة. فالوالد حفظه الله بدأ كلمته بالشكر بالحمد لله سبحانه وتعالى